'Yan gwagwarmaya a Nijar sun bayyana wa duniya manya-manyan ayyukan gwamnatin Abdulrahman Tchiani. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin wa'annan manya-manyan ayyuka ne muhimmai wanda da bayan caccakar gwamnatin Abdulrahman Tchiani da ake yi suka fito suka bayyana wa duniya akan a daina caccakar sa, ku biyo mu da subscribers. Haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran masu mu na yau da kullum. Hakika mazauna ƙasar Nijar, 'yan gwagwarmaya waɗanda suke a yankin ƙasar Nijar ɗin sun fito sun bar gaya wa duniya irin yanayin yadda Abdulrahman Tchiani ya kasance jarumi, gwarzo, haziƙi, jajirtacce a cikin ƙasar. Wanda suka tabbatar da cewa babu wata ƙasa wacce ta isa ta sake a nuna hannunta, nuna yatsa ga ƙasar Nijar a dangane da samun jajirtaccu, duba da cewa babu kamar Abdulrahman Tchiani. Wanda a yanzu haka daga cikin ayyukan da ya yi zai iya karanta ayyuka guda 10, wanda ba ma daga kan shi ne shine farau ba. An tambayi wata mace ita ma inda ta ce za ta iya faɗan ayyuka huɗu wanda ta tabbatar da cewa gwamnatin Abdulrahman Tchiani ce ta yi, wanda shi kuma ya ce zai ma iya karanta guda 10, wanda kuma ya karanto guda 10 reras. Wanda ya fara da cewa gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta fitattaki Turawa, ma'ana dai masu mulkin mallaka a cikin ƙasar, wanda har yanzu sun ce sun yaye ƙasar kuma bai tabbata ba. Inda ya kira sunan ƙasar Faransa da kuma ƙasar Amerika a cikin Turawan da aka fatattaka. Wanda ya sake cewa kamfanin Orano da aka bashi damammaki na aiki bai yi ba, yanzu haka shi ma ana nema a kore shi daga cikin ƙasar don wajen ganin cewa suna haƙar a albarkatun ƙasa, sai dai kuma ba sa yin abin da ya dace a cikin ƙasar. Wanda ya ce kuma duk laifin Faransa ne. Ya ce aiki na biyu kenan. Wanda ya ƙara da cewa hatta na ruwa ƙasar Nijar ba ta da shi, wanda ba ta da a wannan ruwa ita kanta ƙasar Nijar, sai dai ruwan ƙasar Faransa, wanda kuma yanzu haka ya samu ya ƙwato wannan kamfani ya dawo nashi, ma'ana dai ya dawo wanda ƙasar Nijar. Wanda wannan ma kaɗai abin da ya kamata a yabawa shugaban ƙasar Abdulrahman Tchiani. Wanda ya ƙara lissafowa da cewa hatta na 'yan siyasar da suke bankaɗa da babakere, ko kuma ce handama da babakere, su kansu ya kawo ƙarshen su a cikin ƙasar ta Nijar, wanda yanzu haka aka zo aka kafa gwamnatin soji. Wanda ya ci gaba da bayaninsa akan cewa haka zalika dukkanin wani al'amari na cuwacuwar ɗanyen baƙin mai nan ma ya daƙile, waɗannan duk ayyuka ne. Sannan kuma ya ɗauki manya-manyan matasa aiki a cikin ƙasar ta Nijar, wanda kuma yanzu haka ya ƙaddamar da waɗansu manya-manyan wurare inda za a gina abubuwa irin na ci gaba, asibitoci da makarantu. Wanda ya ce aikin Abdulrahman Tchiani ba zai iya lissafuwa ba, duba da yanayin yadda ya tsaya kai da fata yake ayyukan, duba da yanayin yadda waɗansu suke magana akan yunwa da kuma irin yanayin yadda tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin ya rushe, tunaninsu ba zai iya dawowa ba. To hakika duk mutumin mai da yake da zuciya irin ta wannan bawan Allah, babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Daidai wannan lokaci dai wannan shine ƙarfin Abdulrahman Tchiani, haɗe kuma da ma abin da ya fi haka, don shi duk abin da zai faɗa akan Abdulrahman Tchiani sai dai ya faɗi ɗan abin da yake a bakinsa, amma ba duba. Wannan kenan masu mu ne da kullum irin abin da manya-manyan 'yan gwagwarmayar ƙasar Nijar ɗin suke bayyana akan sabon shugaban nasu na soji, wato dai Abdulrahman Tchiani. Ku ci gaba da yi mana comment da liking MDTV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.